Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu tana ina, malam? Tana can gurin 'yan sanda?
Tana can.
Subhanallah. To. Yanzu malam, ya za a yi?
Wallahi ba abin da zan yi. Daga gurin 'yan sanda su kai ta kotu, daga kotu a wuce da ta gidan yari. Shi kenan mun huta da halinta kafin ta dawo ta fitine mu.
Yanzu malam, saboda Allah, hannunka ya taɓa riɓewa kayan ke kayan? Haba malam. Ai ranar naka sai naka, kuma duk yanda naka yake naka ne. A dai san abin da za a yi akan wannan al'amarin.
Wallahi akan yarinyar nan babu inda kafata za ta taka akan kes ɗinta. Ina gaya miki. Kuma sai sun kwabo na ba zai fita ba. Kin ga fita ta. Za ni masallaci.
Kai malam. Gaskiya ni wannan lamari na Sadiya, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Amma ba yanda na iya, haka zan fito da ɗan guntun waken nan. A zo a kai min shi kasuwa, ya zan yi? Ai ba zan iya barin ta ba. Amma Sadiya halinta bai yi ba. Lallaɓa malam nan zan yi, shi ma ya je da kan shekaru mota. Don ba haka ba ya zan yi ni da wannan lamari? Ka Sadiya yar kunama ce, Allah ya kyauta.
Gida ya suna lafiya ƙalau, anti. Gaskiya anti, gidan nan yayi kyau.
Ke ko? Ai ni na yi fushi. Tunda na tare a gidan nan baki zo ba sai yau.
Ba haka ba ne anti, kin san ina exam yanzu, muna second semester.
Wai second semester. Ko dai Aminu ya ɓoye ki?
Ba wani Aminu, kin san ina exam anti, shi yasa. Gaskiya anti, ba zan daina yabon wannan gidan ba, gidan nan yayi kyau, ai ko a lahira aka ba mutum wannan gidan ai ya ca ba. Wai ina yaya?
Wallahi ya tafi office. Shikenan, yau ina morning, gobe ina night. Aikin kenan kullum.
To. Lalle shi baya ma zama bare ya ebe miki kewa.
Wallahi.
Ani anti, yau gidan nan zan kwana.
In Aminu zai bari ko kuma yaya? In Aminu zai bari ki zo nan ki yi sati guda.
Anti, Aminu ba ma Umma ba.
Kwarai. Aminu, saboda nan da nan in kika fita ina take, yayi nan ya kira wannan a waya, ya kira wannan a waya. Yau in yaji zaki kwana, ai mun shiga uku da waya.
To sai mu zo tare da shi.
Ina za ki ne kuma?
Ikon Allah. Da yanzu nake cewa zan tura kirawo ka malam. Sai gashi kuma Allah ya je ka. Zan fita ne zan kai waken nan gidan mai lotso. Ya auna ya ga kwano nawa ne, a samu kuɗin da za a je a karɓo yarinyar nan ko?
Haba Zuwaira. Me yasa kika damu da yarinyar nan? Yanzu saboda Allah yarinyar nan tana sa ki hawaye da damuwa. Yarinyar nan ta gaya miki abin da ta ga dama da takaici shine zaki damu ki ce sai kin je kin yi belinta. Ba kiya zuwa ki duba cikin akwatin ta ki ɗebi kayanta ki je ki sayar, in so ki je ki belin nata, sai kuma ki ɗau abincin da za mu ci ki ci ki je ki belinta akan me?
Wallahi malam, zuciyata duk ta karanta min waɗannan abubuwan, amma sai na danne saboda ni na riga na haife ta. Ka san in ka riga ka haifi mutum a cikinka ba yanda za ka yi, kuma ba za a canza mata iyaye ba, yar mu ce mu kuma iyayenta ne malam. Dole dai a gurin nan shi za a yi, ko ba haka ba? A akwatin ta babu wani abin kirki da za a daga a siyar, duk ya ma ce a ciki.
Shi sai ki je ai. Ni bari ki gani.
Sai na ga.
Wahala ce bata ishe ki ba, sai ki je ai. Yaro ina sa ka takaici da damuwa da abin saboda Allah.
Aminu kenan, ka ga yadda ka yi kyau kuwa, ka yi wani jiki.
Wani irin kyau kuma? Haba, kina kallo na din na sha wahala na exam, na rame da kuma tunaninki da ba kya kusa da ni bana kallon ki.
Aminu, ya dace a ce an yi maganar auren nan da ni da kai. Ni gida an takura mun tun lokacin da na ƙara NCE na. Aminu, kai nake jira, an dame ni da in fitar da miji.
Alhamdulillah dai, tunda dai na kammala karatu na cikin nasara, yanzu aiki shine neman aiki shine gabana. Kuma kin san a wannan lokacin babu wanda zai ki ɗauki ɗiyar shi ya baka da sana'a yi ko aiki. To yanzu aikin shine muka sa gaba wurin nema. Bi iznillahi ta'ala ana samun aiki kawai zan turo.
Aminu, har kana tunanin sai ka samu aiki, amma kar ka manta ana kawo na gani ina so before a yi aure ko?
Wani hanzari kuma da kika kawo yayi. Yanzu ina ganin abin da ya dace shine zan je in samu ainihin ƙanin mahaifina na mashi magana. Idan na mashi magana sai a turo ko kuɗin na gani ina so ne ko kuwa. Duk da na samu aiki kuma sai a sa biki.
Shikenan, kawo sai mu yi bikin mu ya ni ma hakan gaskiya zai fi mun.
Ai ni na kagara na ɗauke ki na kai ki cikin gida na dinga kallon ki a kullum.
Allah.
Wallahi ki min kwalliyan nan irin taki da ke yi mai kyau.
Zuwa ne in same ka in gaya ma matata matata ce. Akan me yasa ka dinga leƙan matata ta shiga ban ɗaki? Wa ya baka hurumin haka?
To ɗaki na ne ike yoyo na hau na sa foti.
In darare ne akan ɗakin ka yake zuba cikin ɗakin. Akan me? In tana ban ɗaki sai ka ɗora bulo ka ɗaga kana leƙa ta, haka ake rayuwa? To wallahi da ka taka jin gaya ma idan baka daina ba, dan na san me a cikin butar, wallahi sai na je na sanar da yan hizba da gidan baban gwari.
Eh, alwala zan yi Sallar magariba in?
Itikafi zaka shiga. In itikafi zaka shiga. A nan zaka yi mutane alwalar me a ciki?
Kai.
Aikin ban.
Uwar kurciyar da ba ta da gashi fa sunanta ya tun a duniya Allah ya nuna ma makomar ka.
Wannan daban.
Tun a duniya makomar
In ba ka faɗa haka ni kake gaya wannan magana?
Ba da kai nake.
Wallahi ka jira sakamako. Dan halakka fasa da ni da kai wanda ifasa Allah ya tsine masa. Hege mai zuwa ungulu.
An mun kama ta.
Ya haka?
Shikenan.
Watan ke ce ranar nan da har mun ebi ruwa kika iya juyewa ki tafi. To kar ki ga mun miki lakwalakwa a burtsatse saboda mun ga da mutane ne ba ma son mu zubar da mutuncin mu kamar yadda kike zubar da mutuncinki. Yau to bara ranar ta da za mu ci ubanki kuma in ga uban da zai ɗaure miki gindi in gansa a wajen nan uban da yake ɗaure miki gindi.
Me yasa a lokacin baki ɗau mataki ba in kin isa?
Ni kike ce
Ai abu da ɗumi ake yin ta. Kika mare ni?
An mare ki.
To wallahi zaki san kin mare ni. Ni kika sa hannu kika sa a fuska na kika mare ni. Iska an mare ki.
To, kin gani kina ta zanzari da kina ta zanzari. Shi al'amari na duniya komai farare ne ƙarare ne kuma komai yana da lokaci in dai an yi haƙuri. Kin gani kamar jiya jiya kike man magana in turo in turo, gashi yanzu Allah ya na samu aiki.
To yanzu Aminu, yanzu na san cewa kana so na, yanzu ka tabbata min cewa kana so na. Kuma na ji daɗi sosai wallahi.
Tab, ina son ki. Yanzu ne kika gani? Ai lokacin da zaki tabbatar da cewa ina son ki sai lokacin da kika shigo cikin gidana. Lokacin zan nuna maki so da ƙauna, zan ririta ki, in mayar da ke ƴan lele, in shagwabar da ke.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
To wai yanzu me ka shirya mana na zancen bikin mu?
To, biki dai in aka yi biki aka shagali aka cashe aka ji daɗi muka zo muka ɗebe ki muka kai ki gidana, kin ga in na fita tun ƙarfe 6 na safe ba zan kuma dawa gida ba sai ƙarfe 1 na dare.
Tabɗijan, wallahi ai in muka yi aure ba za ka ƙara fita ba, ko ƙofan gida ba za ka je ba.
Ki oke, ba kya son in fita ƴan mata su ganni. Ashe kina kishi na.
Baka san ina kishin ka ba? Sai ran da na ganka da mace a mota, lokacin za ka san ina kishin ka.
To miye ne ba sai ki ɗan yi waving ɗina ba kawai.
Yayi kyau.
Ki haƙuri ranki daɗe, ba zan ƙara ba wallahi. Zan gwani ba ni wani lemo da suke sha wai power force. Shine na ɗebi power force ɗin nan duk na ji na ce.
Kalli ta kasa abin da yasa na kiran ka. Dan Allah dan Annabi, abin da kake yi baka kyauta ba. Baka kyauta ba, ka daina. Kaga makota suna jin mu suna ganin mu irin abubuwan da kake yi.
Kuma a ce na ƙyale ka kana abin da ka ga dama, ka zama ɗan mace kenan. Kar ka sake yi, saboda ka ga yayanka ba haka yake yi ba.
Kuma wannan Habu ne ɗan gidan Yami jikan Jatin ya ce a kawo kawo don mu fita daga cikin talaucin da muke ciki.
To kamar yawa da Habun ya kai wa gyatin, ai da su ma talauci ne, talaucin ya kashe mu. Ka ba wa Habun ya ba ma gyatin, su kansu ai da a talaucin suke, sai da ka ba su kai arziki, mu Allah zai mana arziki.
Habu ɗan gidan Iyami.
Babu ruwana da gyatin ma bare Habu.
Shi ne ya ce wai daga Ciromawa aka ciro takardar aka ce a kai musu.
To ka mayar musu, ka mayar musu, bana buƙata. Allah zai ba mu. Su ma dama ba a cikin talaucin suke ba, yargar yargar. Ba su da komai.
Ta wai ai sun koma Sharoro Dam.
To.
Da aiki can za su mai da kawu.
Wane kawu?
Sharoro Dam za su mai da kawu can.
To ije can ya karata. Na gaya maka kamar yawa da Habu wannan takardar ije i kai wa gyatin su nemi wanda za su baiwa. Mu ba ma cin haram.
Wani ma za su ɗauke ni a lafan.
Ba za ka je ba. To ni dai yanzu na gaya maka, duk matar da kake so ka nemo tan aura maka ita, ka daina kawo kawon mata.
Za ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa a Tarauni.
To shikenan.
Kenan.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Ka daina min wannan
Kwandila ko Tarauni ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa in aure mai zoɓo.